Mata sun shigar da ƙara sama da 6,000 a gaban kotuna daban-daban a jihar Kano. Daga cikin wannan adadi, sama da 2,000 sun shafi matsalolin aure. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya bayyana wa Mata Media cewar tsarin bawa ma'aurata damar yin sulhu ya sanya aka samu raguwar wannan adadi saɓanin yadda yake a shekaru 2 da suka gabata. Za ku iya kallon cikakken rahoton kan wannan batu a shafinmu na Mata Media da ke YouTube. An sace amarya da mata guda 10 da za su yi mata rakiya a daren Asabar a ƙauyen Chachu da ke jihar Sokoto. Wani mazaunin yankin mai suna Aliyu ya shaida wa kamfanin dillacin labarai na AFP cewa 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen nasu a daren Asabar, inda suka yi garkuwa da mutane 14, ciki har da amarya da ƙawayenta guda 10, haɗi da wata mata guda ɗaya da aka tafi har da jaririyarta. Wannan dai yana cikin ci gaba da hare-haren da ake samu a arewacin Najeriya. Hukumar kwashe shara da tsaftace muhalli ta jihar Kano, REMASAB, ta ƙaddamar da sabon shirin tallafawa mata ta hanyar ba su kayan abinci a madadin sharar da suka tattara. Shugaban hukumar Dr. Muhammad S. Khalil ya bayyana haka a shafinsa na Facebook, inda ya ce an yi shirin na musamman ne domin mata kawai don tabbatar da cewa tallafin ya isa ga waɗanda suka fi buƙata. Hukumar ta ce za ta karɓi robobin ruwa ko lemo da ledar fiya wata da kuma ledar taliyar yara a madadin kayan abincin da za ta bayar. Da ƙetare kuwa, masu gabatar da ƙara a ƙasar Holland na neman kotu ta hukunta wani mahaifi mai suna Khalid Al-Najjar, wanda ya haɗa baki da 'ya'yansa biyu wajen kashe 'yarsa mai suna Rayyan Al-Najjar, wacce take da shekaru 18, tare da jefar da gawarta a cikin ruwa. Wanda ake ƙarar ya ce ya ɗauki matakin kashe 'yar tasa ne saboda ta ɗauki aƙidun ƙasashen yamma. Tun bayan gano gawar matashiyar a bayan gari a watan Mayun shekarar 2024, mahaifin nata ya tsere zuwa ƙasar Siriya. Bayan tabbatar da cewa gwajin halittar yatsunsa an same shi a jikin gawar, an kuma same shi da ƙunshin sarƙar wuya da ɗan kunnenta. Masu gabatar da ƙarar sun kuma buƙaci a yanke wa sauran 'yan uwanta maza guda biyu da suka taimaka wajen kashe ta hukuncin ɗaurin shekaru 20 kowannensu. Labaran Mata Midiya kenan na wannan Litinin 1 ga watan Disambar shekarar 2025.